Amma ya tafi neman kuɗi kudu, da ya je wani ya yi masa turanci, ya yi masa turanci, ya ga baya fahimta, ya kalle shi ya ce ba makaranta. Wannan kalmar ta ba makaranta, ya ce wallahi da ya zauna sai da ya ji kamar ya yi kuka. Ba wai yana da na sanin karantar Alƙur'ani da ya ba wai kuma yana da na sanin kasancewan shi a wannan halin da bai iya ba. A'a, babban abin da ya kalla shine ya sha wuya, ya yi bara, ya yi ɗan ƙanzo, ya kwana ba ci ba sha, amma yau wani ya kalle shi saboda bai iya turanci ba ya ce mai ba makaranta. Duk wannan wahalar da ya sha da kwana cikin sanyi a ƙasa, ga tsutsotsi suna cin jikin shi, ga menene, amma wai saboda bai iya turanci ba wani ya kalle shi ya ce ba makaranta. Shine yake cewa insha Allahu ba wani ɗa da zai taso a ƙasan shi, ba wai za a bugi yadda karatun Ƙur'anin ba ne, amma ba wani ɗa da zai taso a ƙasan shi ba tare da ya haɗa wannan karatuttuka guda biyun ya yi kowanne ba. Wannan sai ya tuna min da maganar da wani malam.